بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A jama'a, a madadin wannan makaranta Minhaju Salafi Salih, wadda take wannan wuri, take cikin wannan anguwa mai albarka, kuma wanda ta tsayu ta gayyaci wannan babban malami namu, Malam Muhammad Awal Mai Shago, a matsayin ya zo ya faɗakar da mu akan abubuwa wadda suke da muhimmanci a cikin irin wannan lokaci da muke ciki na lalacewan yara samari da 'yan mata ta hanyar rashin sana'a da kasala da makamancin irin wannan da ya baibaye mu, ya baibaye 'ya'yanmu. To malam zai faɗakar da mu mahimmancin wannan al'amari, wato sana'a a cikin addinin Musulunci. Saboda haka muka gayyato shi don ya zo ya mana faɗakarwa, wanda insha Allahu ba tare da tsawaita lokaci ba, kun dai ji malam ya ce ya riga ya zo a makare, saboda haka ba za mu tsawaita magana ba, sai mu gabatar da shi. Kamar yadda muka sani, wannan maudu'i da muka aka ce malam zai gabatar mana shine mahimmancin sana'a a rayuwar musulmi. Dukkan musulmi ya kamata ya kasance yana da sana'an yi, mace ce ko namiji. Wanda duk ya zauna yana roƙo, wannan ya riga ya kashe rayuwar shi ko ta kashe rayuwarta. Hakanan wanda duk ya kasance ko mace ta kasance cewa ta tsaya ta ɗamfaru a mijinta, sai dai duk abin da mijinta ya mata, to wannan ma kamar ta kashe kanta ne. Insha Allah za mu ji wannan bayani wurin malam insha Allah. Malam, bismillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. وما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Alhamis, 11 ga watan Dulkaida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 3 ga watan August shekara ta 2017. Kamar yadda malam ya gabatar a ranar Litini da ta gabata, mun zo mun yi shimfiɗa da sharan fage dangane da al'amari mai matukan mahimmanci a rayuwarmu, al'amarin sana'a. Da Allah Madaukin Sarki ya ƙaddari zamanmu a aljanna, to maganan sana'a da mun huta, sai mu ci mu sha ba tare da mun yi noma ko mun yi kiwo ko mun je kasuwa ko mun yi ƙwadugo ba. Amma cin da muka samu kanmu a nan duniya, to wannan rayuwar ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da sana'a. To da abin da zan yi shimfiɗa da sharan fage a kan shi, na riga na faɗi matashiyan ita wannan muhadara a ranar Litini wacce ta gabata. Amma ina son ku sani, da yawa daga cikin mutane sukan yi kuskure mai girma, musamman ta hanyar sukan shugabanni ko attajirai ko manyan 'yan kasuwa, a wani lokaci har da sarakuna. Idan a gansu suna da kuɗi, suna da manyan gidaje, suna hawa manyan motoci, Iyalansu suna hutawa, hankalinsu kwance. Sai a riƙa zargin cewa gwamnati take ba su ko suna ɗiban kuɗin gwamnati ne. Kuna yin kuskure, ba daidai ba ne. Da yawa za ku kwashe zunubansu ku ɗora a kanku. Da wani babban mutum da ko gani a yau, babban ma'aikacin gwamnati ne ko wani shahararren ɗan siyasa ne, shugaba ne daga cikin shugabanni, ko hamshakin mai kuɗi ne, ko ɗan kasuwa, ko wani sarki, za ku same suna da kamfanoni. Wannan kamfanonin matsayin sana'a ne. Suna huɗa da manyan ƙasashe, suna harkoki iri-iri na siye da kuma saidawa, wanda wannan sana'a ce kamar yadda annabawan Allah su ma suke da nasu sana'ar. Ke matsalanki lokaci ne ya maki yawa saboda baki da abin yi. Duk mutumin da yake da abin yi, to yini yana mai kaɗan ne. Mutum zai riƙa ƙoƙarin dama a ƙara mai lokaci. Amma mutumin da bai da abin yi zai ga rarar lokaci ya mai yawa, tun safe sai ga magariba har yanzu ba ta yi ba, saboda bai da abin yi. Amma mai abin yi zai ga yanzu na fara kaza har lokaci ya yi. To wannan rashin aikin yin ya sa za a zauna ana sukan shugabanni, ana ɓatanci, ana faɗin abin da bai kamata ba. Shi yasa ya zama wajibi mu kula. Na gabatar da muzakkira mai suna Alhirfatu au as-sina'atu aw al-mihnati aw talab rizq. Idan aka ce alhirfa, ita ce as-sina'a. Sana'a dai kalmar Larabci ne. Madadin bala Bahaushe sanya masadin ɗin kasara, sai mai da shi da fataha ya ce sana'a. Amma asali a Larabce sina'a ne. Au mihina, ko aikin yi, ko a ce kina da sana'a da kike jalo da jalinki, ko kuma kina da wani aiki da kike wanda yake saman maki da kuɗi, ko a dunkula a ce mai talabin risk. To duk wannan malamai suka ce hiya nau'ul amal alladhi yatlubu bihi rizq, shine nau'i ne na aiki da ɗan adam yake neman arziki a ƙarƙashin shi. Misali, ka zira'a, kamar noma. Mun yi sake mun aje noma abin da ya kamata mu riƙe, domin shine kaɗai babu ran da za a ce ba a buƙatan abin da manomi ya noma. Amma ko kun san takama da man fetur da ake yi, an kusa man fetur ya zama ana neman ma wanda zai ansa kyauta ne. Yanzu ƙasashen duniya sun koma za su kera motoci da injinan manyan kamfanoni wanda za su riƙa amfani da lantarki, saboda sun kera nukiliya wanda yake samar da hasken lantarki da kuma sola wanda yake jawo hasken lantarki daga rana, wanda sai dai su yi batira a ƙasashensu, wanda mutum zai je madadin station da mutum zai sha man fetur, sai dai kawai ya je ya tsaya, sai a mai cajin batar ɗin shi na minti 3, minti 4, ya biya ya ƙara gaba. Ƙasashen Turai wasu daga cikin sun ce nan da 2030, wasu suka ce nan da 2040 za su daina amfani da duk wani inji da ke amfani da fetur ko gas. Kenan ƙasashen da suke rayuwa suke tunƙaho da man fetur za su samu matsala. Shi yasa ƙasashen da man fetur shine hanyar shigansu a yau sai suka fara neman hanyoyin da za su canji wannan. Misali, ƙasar Saudiya yanzu tana son tekun Maliya za ta gyara shi, a ciki za ta fitar da wajeje daban-daban na shaƙatawa wanda ƙasashen duniya za su riƙa zuwa wurin, za su riƙa shaƙatawa, suna hutawa, suna biya. Za ta riƙa samun kuɗin shiga daga nan. Ƙasashe da dama suna wannan. Mu musulmin arewacin Najeriya, Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Taimakon da ya mana shine muna da ƙasan noma, amma abin da ke ci sai muka zubar da gonar. A matsayinki na matan aure musulma, ahalus sunna, mai addini da kamun kai, za ki iya noma.
Za ki samu hekta 2 ko 3 ko 5 ma. In kina da jalinki, ba ke za ki je ki ɗauki fatanya ko garma ko sauran kayan aikin noma ki je ki ba. Naki kawai za ki je ki duba ne ko ki samu amintaccen da zai duba maki. Za ki iya noman da za ki iya ciyar da dukkanin unguwan nan ta kofan doka. Za ki samu kuɗi mai yawan gaske. Amma yau sai muka zubar da noman. Mutane sun fi son su samu rayuwa na bulus. Shi sa ɗabi'u ga su nan yadda suka lalace, domin duk wanda ya ce banza yake son ya ci, to sai ya zama ɗan banza kuwa. To shine sai mala ya ce awis sina'a, ko kuma abin da mutum zai sana'anta. Kamar yadda mun yi bayanin wasu daga cikin kayayyakin da ake sana'antawa a karatunmu da wancan muhadarar ta gabata. Awi tijara, ko kuma ki siyo kaya ki kasa. Duk mun yi bayanin wannan, ko ki ɗauki kaya da za ki kai gari kaza ki je ki siyar, ko ki sa ana zuwa ana saida maki. Aw gairiha, ko wasu daga cikin hanyoyin da mutum zai kaman kwadugo, aikatau da ake yi, yadda mutum zai sami yadda zai dogara da kanshi. Duk waɗannan Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da su a cikin Alkur'ani mai girma, a inda yake cewa: wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah maɗaukin sarki ya ce kafin kai ya Rasulallah, mun aiko manzanni da suka zo da yawa, kuma manzannin nan suna cin abinci. Kenan duk mutumin da zai ci abinci, to ko sai ya nemo inda zai samu abincin nan da zai ci ko? To annabawan Allah ba ci ma zaune ba ne, ba sa bambaɗanci, ba sa tumasanci, kuma ba sa maula. Allah ya ce wa yamshuna fil aswaq, suna tafiya su je kasuwa su siya su siyar, suna da sana'an da suke cin abinci. Daga cikin annabawan Allah akwai kafinta kamar Annabi Zakariya, akwai makeri kamar annabin Allah Annabi Dauda. Haka annabawan Allah dukkanin suna da sana'o'in da suke. Shi manzon Allah mai gidanmu ɗan kasuwa ne. Duk annabawan Allah ba wanda yake zaune haka kawai wani ya je ya wahala yana sa rai ya ɗauka ya bashi. Duk mutumin da ya sa rai ga na wani zai wahala bai zama ɓarawo ba, kuma sai zuciya ta mutu. To kun ji annabawan Allah suna tafiya kasuwa. Ni na san darajanki da martabanki bai kai ga annabawan Allah ba, ko ya kai? Bai kai gare su ba. Wal mashi fil aswaqi yuradu minhu takassub wa talabul mal. Abin da ake nufi da tafiya kasuwa shine za su je su siya kuma su siyar, ta haka su samu kuɗin da za su sai abinci, su sai abin sha, su sai tufafi, in ba su da lafiya su sai magani da sauran bukatun yau da kullum. Annabawan Allah kenan, wanda su ne first class a cikin halittan Allah madaukin sarki baki ɗaya. Ba su zauna ba sai da ya zama suna da sana'an da suke yi. Wa in kana Allah ta'ala kada yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Amma zai iya yiwa Allah madaukin sarki fa ya azarta wanda ya so bighairi amal, ba tare da ya aiki ba. In Allah ya ga dama zai iya maki arziki ba tare da kin yi sana'a, kin yi noma, ko kin yi kiwo, ko kin yi wani abu ba. Allah zai iya baki arziki. Allah madaukin sarki ya taɓa yi ma annabin shi Annabi Ayyub ruwan kuɗi lokacin da ya rashin lafiyan nan na shekara 17. Bayan da Allah ya bashi waraka ya warke, to ya shiga ban ɗaki sai Allah madaukin sarki ya mai ruwan fari na zinare. Annabi Ayyub ya fito yana tattarawa, sai Allah madaukin sarki ce, ya Ayyub, ban wadatar da kai da abin da ya fi wannan ba? Sai ce, ya Allah, ba a wadata da falalarka. Ashe kuɗi falala ne, kuma ba wanda zai ce bai son kuɗi sai mahaukaci ko munafiki. Allah madaukin sarki ya taimake mu. To kun ga Allah madaukin sarki ya yi ma wani arziki ba tare da wani aiki da ya je ba. Kama zakara zalika an Maryam, Kamar yadda ma Allah maɗaukin sarki ya ambaci haka ga Sayyida Maryam alaihassalam fi qaulihi ta'ala, a inda Allah ya ce kullama dakhala alaiha Zakariya mihraba, duk sanda Annabi Zakariya ya shiga inda take zaune a cikin masallacin Baitul Maqdisi, waje da inda harizka, sai ya ga kayan abinci iri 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 da kayan bukatu na yau da kullum, duk gasu nan, arziki ne. Ba abinci ne kadai arziki ba, akwai kayayyakin bukatu na yau da kullum, musamman ga ya mace. Abin da namiji zai samu na rayuwa na bukatan shi, idan 2,000 za su wadatar da shi, mace sai 6,000. So da bukatuwar ya mace ya ninka bukatun ɗa namiji. Wannan ya sa a jahiliya suke kyaman a haifan masu 'ya'ya mata. To duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga inda Maryam take, sai ya ganta da kayan abinci iri-iri, da kayan marmari iri-iri, da kuma kayan bukatu. Kala ya Maryam, sai ce, ke Maryam, anna laki haza, ina kika samu wannan? Kun ga lokaci ɗaya yana ƙoƙarin tarbiyyan yadda aka danka amana a hannun shi, domin zai ganta da abubuwa, bai sa mata ido ba sai da ya tambaye ta, ina kika samu wannan? Yakki sai ta shigo da handset, ta shigo da kaza, ta shigo da kaza, kawai sai ki sa masu, kawai shikenan sai ku sa masu ido ba tare da kun nuna masu ko kin nuna mata kuskuren an san wannan abu. A ina ta samo shi? Waye bata? Me dalilin da yasa aka bata? Ce ai farin jini take da shi, za ku ga farin jini kuwa. Qala, sai da ce huwa min indillah, ai wannan daga wurin Allah ne. Kaga Allah ya bata bige da amal, ba aikin da ta yi. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah ya ce haka yake azarta wanda ya so ba tare da lissafi ba. Allah zai iya mutum arzikin ban mamaki, an so ko ba a so ba, a bisa tsarin da ya so ya wannan arzikin sai ya yi. To kun ga Allah maɗaukin sarki yana iya mutum arziki ba tare da ya fita nema ba. Kina zaune a gida sai ku yi bako, sai ya kawo maki abin da zai zama sanadiyan arzikinki, ko ki je bakunci a yi maki wannan kyautar haka. To amma kuma dai hanyar da aka san ana samun arziki cikin mutunci shine mutum ya je ya sana'a, kamar yadda ga aya ta tabbatar mana annabawan Allah suna sana'a. Malai ce fal islam aqidatun wa shari'a wa amal. Mu dai musulmi ne ko? To ya kamata mu san me ake ce ma musulunci. Musulunci dai harka ce ta aƙida. Kenan dole ne sai kin je kin tsaya kin san me ake nufi da aƙida. Sannan da ayyuka na gabbai da ake ce ma shari'a, sai kuma amal, aiki yanda rayuwar ɗan adam za ta ci gaba ba tare da an samu tasgaro ba. To mu yanzu a zamanmu ne yanzu ba za mu tattauna al'aqida ba ne, kuma ba za mu tattauna a shari'a ba ne. Abinda za mu tattauna wanda musulunci bai ƙasa a gwiwa wajen bayanin shiga mutane ba shine amal. Idan aka ce al'amal, malamai suna cewa yashmilu ibadat wa ta'at, kama yashmilu nishat al-mabzul fil kasbin rizqi wa fi imarat haya. Yanda ake kiran amal da cewa ayyukan ibada, haka abubuwan nishadi, hanyar neman kuɗi, yanda mutum zai kai da komowa domin ya raya wannan rayuwar da yake yi, sai intaj wal khairat, duk waɗannan ana kiransu da suna al'amal. To duk mutumin da ya tsaya ya fahimci irin waɗannan abubuwan a matsayin amal, to zai tsaya ya lura akwai ababen da dole sai da sana'a, dole sai da kuɗi za su tabbata. Malin ya ce matalibul jasad war ruh, akwai abin da jikin ɗan adam yake nema, akwai abin da kuma ruhin shi yake so. Yan tsakani da Allah, a matsayinki na mace, idan ya zama mahaifinki bai da sana'a, mijinki bai da sana'a, ‘ya'yanki ba su da sana'a, dole ki haƙura in kin yi wanka a samu maki basilin, shi zaki shafa. Shi basilin grease ne da ake shafa ma ƙarfi.
Sai a tsula mai sinadari kawai, sai a kawo mu maza. Don basilin kayan shafa namiji ne, mace sai dai lotion haka haka ne. Amma in babu sana'a, dole ta kora da wannan girisin ta riƙa kwalbatawa, dole ne. Yanzu idan mutum ya je ya aure a gidan talaka wanda ba kasafe suke ƙoshi ba, yana daga cikin sanadi sababin da aure fa ke saurin mutuwa. Ya kamata ku san wannan. Yarinyar ba ta ƙoshi, shi kuma yana sha'awan ya samu siririyar mace, sai ga wata siririya ta yi mai ɗiyan da yake so, sai ya aure ta. Shi kuma gidan shi akwai abinci. Yana kai da kwana 2 hankalinta ya kwanta, jikin ya samu abin da yake so, ran zuciyan ta samu abin da take so, kawai sai ga ta hure. Ranar shigo ya ce tana ina? Ta ce a yi gano ano. Shi da sai ga ya fara tunanin to ya kamata a yi mai a tada fitina a rabu. Amma da suna da sana'a, tana samun abin take so, hankalinta ya kwanta, tun wurma zai gane e mai ƙiba ce ko ba mai ƙiba ba ce. In zai kama gaban shi, zai kama gaban shi. Shi yasa yana daga cikin abin da yake haɗari ne babba ya zama mutane sun ƙi yarda su nemi sana'an da za su yi. In ko ba su nemi sana'an da za su yi ba, to suna cikin matsala, matsalan da ba zai taɓa ƙare masu ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. To kun ga musulunci na da matukan kwaɗayi da kuma kwaɗaitar da mutane ta hanyar da za a tsarkake ransu, kuma su ɗaga darajansu a nan gidan duniya, kuma su zama suna da kamun kai da taka tsantsan. Shi yasa ma musulunci ya tsara ma ɗan adam musulmi yanda zai nemi yanda zai rayu. Yasa cin Alkur'ani Allah ya ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya ɗauka ya baki, to ki nemi gidan lahira da shi. Mun gane? Yanzu misali, idan kina da kuɗi aka ce a kawo sadaka fi sabilillah, za ki ba da ko ba za ki bayar ba? In baki da shi fa, ƙarshen da kina ba da sadakan nan Allah zai ce to tafi aljanna. Ba ki da abin da za ki ba da, lola ki hakura. Mun gano wannan da kyau ku? Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, sai ce wala tansa nasibaka minad duniya. Kada mutum ya manta da rabon shi na duniya. Shine dan za a ce wani yana zuhudu, ya ƙi cin mai kyau ko ya ƙi shan mai kyau. A'a, ba wanda ya ce wannan. Ka sa tufafi mai kyau, a gida mai kyau, a samu mota mai kyau, a yi komi mai kyau. Kar a yi alfahari, kar a yi ɓanna. Shi kuma wanda bai da shi ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. In kuma yana son ya samu, to ya fita fagen nema, ya je ya sana'a, ya samu abin da zai. Amma bayan da za a yi mai arziki, Allah ya mai arziki, ya watsar da arzikin shi don talaka bai da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa kowa ya fita ya nema. Shi yasa malai ce wa zalika hatta la yaqta ahl hadha din, hatta la yaqa ahl hadha din al-islami ta asr al-umam al-madiyya. Abinda yasa aka ce kowa ya je nemi sana'a ko, domin kada al'umman musulunci su fada ƙarƙashin bautan al'ummomin da ke da arziki. Yanzu kun lura, yankin Afirka gaba ɗaya an fada cikin talauci ai, ko ba ku lura ba? To wannan talaucin sai jefa mu a cikin bauta a hannun Turawa masu arziki. Za a zo za su yaudar mutanenmu da abin da bai ta kara ya karya ba, sai su ba su makamai, sai ta kashe kansu, sai ta kashe kansu. An jima kuma sai a ce an kawo muku gudunmawa. Su a kasashensu ba iya kashe kai ne? Me yasa ba a kashewa? So da su suna da arziki. Ko kuma da yake dabbobi ne, ba ku da arziki, sai a zo a ba mutum abin da bai ta kara ya karya bai tozarta kan shi. Kun gano wannan da ke ko? Da wannan ta'addancin da ake ta magana, yaƙi ci yaƙi cinyewa, akwai talauci a ciki. Za a ba mutum abin da bai ta karya karya ba, ce je kashe wani kai aikin Allah. Shi kuma sha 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 kawai sai kama sai je yi wai aikin Allah kenan. Amma me ya haifar mai? Akwai talauci a ciki. In yana da sana'a, yaushe ma zai saurari wancan? Kun gane? To shine sai Allah maɗaukin sarki ya ce a huwa an sha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah maɗaukin sarki shine wanda ya tada ku a bayan ƙasa, sai kuma ya ba ku aikin kulawa da ƙasan. Ma'ana idan kuka raye ƙasan, to kuma za ku raye, kuma duniya za ta tabbata.
Amma dimo ya zama mutane sun miƙe kafa, sun ƙi yin abin da ya kamace su na yadda za su rayu su yi abin da ya kamata, to za su haɗu da matsaloli iri-iri. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu alal misali, kamar yadda ne muku magana karatun wancan zaman da muka yi, in dai har ya zama al'umma sun ƙi yin abin da ya kamata, to za su haɗu da matsala. Abin da ya kamata ku yi mai daraja, mai kima, mai albarka, ba za ku iya yin shi ba saboda ba ku da hali. An gane? Yanzu in so samu ne, muna da bukatan wajen na ci an gyara filastan shi, an liliye shi, an mai fenti. Haka ne? Duk wanda ya shigo zai ga abin ya ba sha'awa, ya gan shi da kyau. Haka shi yasa kike je gidan masu hannu da shuni, za ga komai nasa tsaf tsaf tsaf, hankali kwanci. Amma me yasa naki ba haka yake ba? Saboda ba ki da shi. Kuma za ku ga cewa mutumin da yake cikin talauci, ko an ba shi kuɗi, ƙoƙarin ya ɓoye ma ake sace su. Kun gano wannan da kyau ku? Me yasa? Saboda bai da su kuma yana tsoron ya rasa su. Amma kullum kina samu, kullum kina samu, za ki samu kanki a natse, hankalinki kuma a kwance. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai malo yake cewa zaman kamar. To shine amma malo yake cewa wal yatamakkan al insan min imaratil ardi. Idan mutum ya ɗauki yana da sana'a, yana da yadda zai yi, to zai iya samun dama da yanayin da zai iya raya duniyan nan. Yanzu Turawa, al'amarin kula da duniya gaba ɗaya yana ina? Yana hannunsu ne. An gane wannan? Yana hannunsu. Me yasa ya zama al'amuran mu baya hannunmu? Mun ƙi yadda mu yi aikin da duniyan za ta rayu a hannunmu. Yanzu mota ce, dole sai an zo da ita daga ina? Daga Turai. Yanzu ba shugaban ƙasa bai da lafiya ba? Me yasa ba za a yi mai jinya a ƙasan nan ba? Mun ƙi yadda mu yi abin da ya kamata da ƙasan za duniyan za ta rayu a hannunmu. Kun gano wannan da kyau ko? Mun ƙi yadda mu wannan. Amma da za mu yadda mu wannan ko, to zai kasance ba mu da matsala, kowane irin matsala. Kun gano wannan da kyau ko? Kowace irin matsala zai zama ba mu da ita. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Bari zai zama ba mu da problem kowane iri. Amma dimo ya zama mun ƙi yadda mu abin da ya kamata, jama'a, za mu zauna cikin wahala da ƙuncin rayuwa iri-iri. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya samu. Kila kun gane abin da nake nufi da raya ƙasa. Yanzu misali, in TV kika aje a gidanki zaki kallo, TV nan zaki iya zuwa da shi daga Kaduna ce made in Kaduna? Akwai made in Kano? Dole sai made in ina? China, Japan, ƙasashen waje haka. Me yasa ba namu? Su ke raya duniya, mu ba mu iya raya duniya. Shi kuma Allah maɗaukin sarki ya yi mu ne don mu raya duniyar. Me yasa ba mu da sana'a? Duk wani harka na sana'a su ke da shi? Su ne suke da shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mu kuma ba mu da me? Ba mu da shi. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shi za zama dole mu san me muke yi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Yadda za mu ɗibi yaranmu yanzu mu tura su makarantu, ku zama matsalar da zai faru, madadin su je su tsaya su koyi ilimin har ya zama za su iya yin wannan abin da aka tura su yi, ba za su iya ba. Za a zo a ce mai injiniya ne, mechanical engineer, amma da motan shi zai lalace ba zai iya gyarawa ba. Balantana iya kera injin motan. Me yasa nasu suke iya kera motan da injin motan da komi da komi? Mutum zai hau mota shekara ɗaya, wata 3, wata kaza, sai yadda motan. Shi ne sai a ɗauko mana yar kwatan gata na an kawo mana, sai sabuwa. Saboda a wurinsu ake yi. Yanzu mota a wurinsu kamar yadda ke ganin yalo ne ko gauta, ko rake. Ba nan muke yin shi ba? Ba ya zama banza wofi a nan ba? Haka yake a wurinsu, saboda sun tsaya sun yi abin da ya kamata. Sa ƙasashensu komi akwai, yankinsu komi akwai, ba su da wani damuwa a duniya. Mu kuma da Allah maɗaukin sarki ce ga abin da za mu yi, mu ko mun ƙin abin da ya kamata. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Shi yasa cikin Alkur'ani Allah ya ce huwa alladhi ja'ala lakum al-arda zalulan, sai ce famshu fi manakibiha wa kulu Min rizqihi wa ilaihi annushur. Allah maɗaukin sarki ya ce shine wanda ya sanya muku ƙasa ga ta nan horarriya. Ku abin da ake nufi da ƙasa horarriya? Shine komi za ku iya da ƙasan. Za mu iya noma, za mu iya yin kaza, komi za mu iya yi, amma mun ƙi mu yi. Sai Allah ce famshu fi manakibiha, ku zaga duniya ko ina ku kai da komo, ku ga me za ku iya. Yanzu misali, akwai abin da za mu iya ɗiba yanzu mu kai Nijar, akwai abin da za mu iya ɗibowa daga Nijar mu kawo ina, mu kawo Najeriya. Amma mutanen mu sun yi wannan? Mun zo kawai mun yi kwance a gida kawai. Yanzu in kin zauna ba kika rasa sana'an da za ki yi ko ki da 'ya'yanki su je wuri kaza su ga abin da ake buƙata a can, su zo da wannan abin su kawo nan, su ɗibi na nan kuma su kai ina, su kai can. Sai ga kowa an tattara an me an amfana. Allah maɗaukin sarki ya gaya mana mai wannan. Malai ce hatta yi amalu ala imaratiha zahiran wa batinan. Haka za ga ko ina ya zama ya rayu. Yanzu ko za a mamaki, hatta yadda Turawa suke gine-gine haka muke sha'awa mu ma mu yi mai gine-gine. Yadda suke cin abinci haka muke sha'awa, tufafinsu haka muke sha'awa. Gaba muka yi ko baya muka yi? Baya muka yi. Ba su sha'awar mu. An waye gari su ke sa duniya ta ci gaba, mu ba mu sa duniya ta ci gaba. Saboda mun yi kwancin, mun fi su yawa, mun fi su kaza, mun fi su kaza. Shi yasa yanzu suka ce ya kamata mutanen Afirka ma a rage su. Ba ku ji kwanan nan sun ce dole a rage haihuwa Afirka ba? Suka ce muna da yawan banza, yawan da bai da wani amfani, mu consumers ne, ba ma producing komi. Kuma muka ce ba za mu yi ba ko sun san yadda za mu yi, dole mu yi din. Sun san da za su cutar da mu, saboda mun zauna ba ma komi, ga mu da yawa amma yawa mara amfani. Allah shi kyauta. Shi yasa jama'a, kuɗi abun so ne. Da Allah, ko wacce ba ta son kuɗi a nan? A ni dai ina son kuɗi. Kuɗi abun so ne. Shi yasa Annabi yake cewa fa ni'mal malu salih lirrajuli as-salih. Madalla da kuɗin halal wanda yake hannun wa? Mutumin kirki. An gane wannan da kyau ko? Madalla da kuɗin halal wanda yake hannun mutumin kirki. Jama'a, akwai nassoshi na musulunci da suka zo da ke kwaɗaitar da al'umma su zabara wajen neman sana'a. Waɗannan nassoshin nake son karanta mana. Akwai hadisin Annabi da yake cewa ma akala ahadun ta'aman qat khairun min an ya'kula min amal yadihi. Dan adam bai taɓa cin wani abinci na halal irin ya ci abincin da hannun shi ya tsoroto mashi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Kakki zama mai maula. Yanzu misali, na ɗauki ₦2,000 na baki, ke kika nemo? Amma yanzu idan kika je kika yi sana'a, kika samu kuɗi, kika ci abinci da wannan, to wannan abin da kika ci da aikin hannunki ya fi wannan da aka baki kyauta alheri. Albarkan da rayuwanki za ta yi, albarkan da addininki zai yi, ci gaban da za ki samu duniya da lahira ya fi wancan da aka baki ne. Dan duk abin da ke zai sa miki ƙarfi a jikinki, haka ne, zai sa miki karsashi. To kuɗin da kika samu na abin da ya shafi hanyar nemo na halal naki da hannunki, to ya fi wanda aka ɗauka aka baki kyauta. Shi yasa tumasanci ba namu ba ne. To sai Annabi yake cewa wa inna nabiyallahi Dawud. Kun ga annabin Allah Dauda, kana ya akulu min amali yadi, ya kasance yana cin abinci daga ƙwadugon da yake ne. Domin menene? Shi makeri ne, yana da kamfani da ake kera silke, ake kera kayan aikin yau da kullum. Amma yanzu ga matasanmu da dama sun ce wai su suna jin kunyan su yi me, su sana'a. Ba zai iya kera ba, ba zai iya dukanci ba, ba zai iya kaza, ba zai iya kaza ba. Kuma ya zauna bai da ko sisi. In ya ganka ka wuce da mota, ya zage ka. In ya ka sa ka tufafi mai kyau, ya zage ka, ya ci mutuncin ka, kai kana da arziki. Duk wanda kaga yana cin mutuncin mai arziki, bai da aikin komi ne. Muddin yana da abin da yake ba ta yadda zai ci mutuncin mai arziki. Kun gano wannan? Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi, Annabi yana cewa li an ya'khudha ahadukum habalahu, ɗaya daga cikin ku ya ɗau igiya, fa ya'ti bi khuzmat hatab, ya je daji ya yi kirare.
Ala zaharihi, ya ɗauro a bayan shi. Kun san yadda gwari suke ɗauro kaya a baya ko ya ɗauro a kai ko mu za mu ce ɗauko a kai ko? Fa ya bi a ya zo kasuwa ya siyar. Fa ya kuffa Allahu biha wajhahu, Allah ya kare mai mutuncin shi da mutuncin iyalin shi. Khairun lahu min an yas'ala nas. Wannan shi yafi mai alkhairi da ya je na roƙon mutane. A atauhu au mana'ahu au mana'uhu, sun bashi ko sun hana shi, mutuncin shi da ya zube. In kika ce da Allah ban, in an baki mutuncin ki ya zube, in ba a baki ba ma mutunci ya fi me? Ya fi zubewa. Gara ki je ki kirare a daji. Bari ku ji hadisin wani mutum. Al-Imam Abu Dauda da Ibnu Majah su suka rawaito wannan hadisin. Wani mutum ne daga cikin mutanen Madina ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya roƙi annabi ya bashi wani abu na kuɗi. Zai je gida zai yi cefane. Sai annabi ya ce, amma fi baitika shay'un, kana da wani abu a gidanka? Sai mutum ya ce, eh manzon Allah, ina da shi, hilsun, ina da wani bargo wanda ni da iyalina muna shimfiɗa rabin shi sai kuma mu lallaɓa da rabi. Sannan muna da randa wanda muke tara ruwa wanda muke sha a cikin da iyalina. Sai annabi ya ce, eh bihima, je ka zo man da su, ka zo da bargon da kuke shimfiɗa kuke kwana da iyalinka, kuma ka ɗauko randan. Kamar ke yanzu ki ce kuna da blanket da kuke rufa saboda sanyi, kuma kina da fridge, a ce je ki kwaso su. Wannan mutum ya je kwaso su, ya zo ya aje su gaban annabi. Annabi sai ce, man yashtari hadain, wane ne zai sai wannan? Sai wani mutum ya miƙe ya ce, ya manzan Allah, dirhami ɗaya. Annabi ya ce, wa zai ƙara? Sai wani ya ce, ya manzan Allah, dirhami biyu. Sai annabi ya ce, ishtari bi ahadihima ta'aman. Kawo kuɗin aka ansa, aka ba shi dirhami ɗaya, aka ce je ka siyo abinci. Wannan dirhamin shi kuma aka ce ishtari bihi ma ta'aman fambizuhu ila ahlika, je ka sai abinci ka kai gida. Washtari bil akhar udduman, ɗaya kuma aka ce je siyo diga, je siyo gatari. Fa'atini bihi, in ka sai gatarin ka kawo min. Je siyo gatari ya kawo mu annabi, kuma ya sai abinci ya kai gida. In ga mutum ya miƙe kafa a dandali, ya ɗauki kafa ɗaya ya ɗaura ɗaya, yana ta labari yana ɗaga murya, ko ya yi cefa ne ranar. Amma in kin ga mutum ya zauna ya yi shuru ana labari bai ce komi ba, shi ya sa abin da zai tarar in ya je gidan ne. Zero ne, bai da sana'a. Allah, duk mutumin da yake sai ya zauna lafiya a gidan shi ko ya nemi sana'an da zai yi. Yana daga cikin tsarin neman sana'a, kun gane wannan da kyau ko? Shine idan kika samu jali, kika samu yadda zaki, har yadda za a yi sana'a dole sai an gaya mutane. Kun ga annabi tsarin da ya anan to ba a yi, shi sa ake samun problem. Yanzu idan kina da kuɗi sai kika buɗe ma ɗanki shagon trader. In ya zama a cikin kuɗin wannan trader za a riƙa cefanen gida ko shagon zai karye. Ba ka ake yi ba. Misali nan shago ne muka buɗe muka zuba kaya, muka zuba kayan naira miliyan 2 misali. To ni ina da iyali, to kamata ya yi man cefanen wata 6 a gidana. Ya zama duk abin da za a ɗauka a shagon ya zama ba gidana za a kai shi ba. Duk cinikin da aka yi za a zo a je kasuwa ne a siyo kaya. Abin da aka samu na riba kuma ana tarawa. Sai an yi wata 6 sai a tsaya sai a lissafa. An sa miliyan 2, an man cefanen 150,000 misali. Kun ga jalin an samar da jalin miliyan 2,150,000. Idan aka yi wata 6 sai a tsaida kasuwancin a yi lissafi. A nan ne za a gane an ci riba ko an faɗi. Idan ya zama da aka lissafa sai aka ga an samu naira miliyan 2.5, kun ga an samu riban 350,000. Riban 350,000. Idan aka samu wannan sai a ƙara ɗiban naira 150,000, sai a ƙara man cefane, sai a ɗauki naira 200,000 sai a aji.
Idan shekara ta cika, in aka zo aka lissafa wannan kayan ku, ina gaya muku sai an ga ya wuce naira miliyan 3. So da ba a ɗaukan komi a ciki, riban da aka samu ƙaruwa take, ita ma tana jawo wani riban, ita ma tana jawo wani riban. Amma za a sai manja, je ka an so mana kaza, an so kuna hafa, sai an cinye riban ranan, an shiga uwar kuɗin ba ku sani ba. Da haka sai a ce an fara shago, kwana ɗaya biyu, kwana biyu, shagon ya yi me? Ya ƙare. Ba haka ake yi ba. Kun ga Annabi da ya ce je ka siyo gatari ka kawo man, sai ya ce to wannan kuma ka sai abinci ka kai gidanka. Yanzu wannan gatarin jali ne. In aka ce abin da gatarin ke samuwa za a riƙa ci, za a waye gari an cinye me? An cinye gatarin wata rana. To da ya kawo gatarin, Annabi ya samu wani icce ya sara ma gatarin, ya ce kaga yadda ne? Ya ce eh. Ya ce ɗauka ka tafi daji. Izhab fakhtatib, je ka yo ice, wa be ka je kasuwa ka siyar. Wala arayyannaka 15 yawman, kwana 15 kan ka dawo nan. Mutumin nan ya tafi, ya je yo ice ya siyar, ya je yo ice ya siyar. Bayan kwana 15 sai gashi ya taho wajen manzon Allah yana saba riga. Ya zo ya tsaya gaban Annabi, ya ce ya samu dirhami 15, har ya sai abinci ya kai gida, har gashi a cikin dirhamin ma ya yi sabuwar riga. Tun daga lokacin ya samu sana'a. Da ya zo Annabi ce wannan shi ya fi maka alkhairi, samar ka zo kana roƙo, an baka ko ba a baka, mutuncin ka ya zubi. Annabi ya ce to ne abin nan roƙo bai halatta ba sai ga ɗayan mutum uku. Annabi ya lissafo su. Yanzu kun ga dai a taƙaice Annabi ya ba da sana'a ko bai ba da ba? Da gwamnatoci su zo suna rarraba wa mutane kuɗi ko gara su nemo sana'o'i da za su ɗora mutane a kansu. Su ko mutanenmu duk abin da zai zama hanyar da za su wahala ne sannan su samu, ba san wannan hanya. Babban abin da suka fi so shine me? A ɗauki kuɗi a ba su. Duk gwamnatin da ba za ta ba su kuɗi irin wannan ba, to ba sa ƙaunanta. Jama'ar Annaba, haka ne? Allah shi kyauta. Dhahak ɗan Mazahim ya ce sharaful mu'min as-salatu fi jawfil layl. Ɗaukakan ɗan adam shine ya riƙa miƙewa cikin dare yana sallah. Muddin kina son ki ɗaukaka, ki samu kima da daraja, ki riƙa miƙewa cikin dare kina sallah. Ibn al-Qayyim ya ce duk mutumin da yake sallah cikin dare, zaka fuskan shi yana sheƙi. Mun gane wannan? Ba sai kin yi shafe-shafe ba, sai kin shafa hoda ba. Mun gane wannan? Allah, ba sai kin yi ba. Mawaƙi ya ce duk shafe-shafe mun san tsufa, ba za mu ba hasken ambi ba. Mun gane wannan? Duk ba sai kin yi wannan ba. In kina son ki riƙa fito pretty galgal, ki riƙa sallan dare. Allah, ba ki bukatun waɗannan abubuwan. Mun gane wannan da kyau? Ga wata ta je ta kwambalo jambaki yadda ka san kashi an mai dukan ruwa. Allah ya kyauta. Wadda gayu ne. Wa izzuhu, ɗaukakan ɗan adam, istighna'uhu anin nas, shine ya wadata daga mutane, ba sai ya ji ya roƙi wani, ya roƙi wani, ya roƙi wani ba. Kun gano wannan? In dai mutane man ɗaukaka, kada zama yana roƙo. Sayyidina Umar ya ce maksabatun fiha ba'adu dana'a. Ga mutum ya je kasa kaya yana saidawa, lalle mutum zai ji wani ɗan ƙasƙanci haka a kan shi. Yanzu misali kamar ni, sai yanzu da tebur haka a ƙarƙashin wata bishiya in kasa omo da sukari da garin kwaki da sauransu. In ina zaune na ga siriki na, sai na ji wani ɗan ƙasƙanci a raina. Balantana mutum yana zaune ya kasa tebur a gaba, ya kasa ya tsare, kawai sai ya hango budurwan shi. In ba sa aka yi ba gudu zai kadda kan shi yana tsaron kayan trader. Haka ne, shine ba'adul dana a zai ji ɗan kaskanci, zai ji babu daɗi. Wannan akwai wannan. Kusa abin da ya sa na faɗi wannan, ni sanda na fara sana'a da tebur irin wannan na fara kafin ya haɓaka in zama mai shago, da tebur na fara. Kun gano wannan? To ban san wannan abin da ake ji ba. To akwai wanda in ba na nan nike barin shi, wani lokacin ga ya je ya ɓuya, sai nake tambaye shi wai me yake, sai shi wai budurwan shi gani. Sai ci to ku rabu mana. To na ka ta neman ta haifar ma business ɗin mu me Da matsala, ku rabu mana. Ha, ya kana mana wasa da kuɗi. Wannan abin ya sa lokaci aka ce ya kamata ka yi aure, na ce a'a, Allah sai na samu kuɗi. Har lokaci sai da ya zamanto ina da shago, ina da komi, to kawai sai na shiga harkan da gaske. An fahimci wannan? Amma still da mutum lokacin ina da shago babba ya nan a cike da kaya, dukiya mai yawan gaske, amma duk sanda siriki na ya zo sai na ji wani abu a raina. Kuma kun ga inda na gano wannan kuma. Mun gane? Na farko dai ba zan iya bashi kaya ya ban kuɗin karɓa ba. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shi kuma nema yake ya zo ya tadda lokacin ba na nan, yara na ke wurin, sai ya siye shi hankalin shi kwance. Wani lokaci sai ya hango yaran, yana zuwa ya tsaya, ni kuma ina zaune a ƙasa. Wani mikin ce, "Baba, an zo lafiya?" In ce ku haɗa mai abin da yake so. Shi kuma zai ansa yana jin nauyi, haka ne? To shine Sayyidina Umar ya ce mutum yana jin wannan ɗan ƙasƙancin ko ya yake, amma dai khairun min mas'alatin nas. Wannan ɗan ƙasƙancin da mutum zai ji ya fi mai da je na roƙon mutane. Shi yasa Abu Wa'il ya ce addirhamu min tijara, kun ga kwandala ɗaya na kasuwanci, a habbu ilayya min ashara min ataya, ya fi man alheri sama da ban dirhami 10 na kyauta. Gara ki je ki sana'a ki samu dirhami ɗaya, da a baki dirhami 10 na me? Na kyauta. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Mala ya ce wa ƙala Sa'id ibn al-Musayyib, sai ɗan Musayyib ya ce mallazimal masjida, duk wanda ya lazimci masallaci, wata rakal harfa, ya bar kasuwanci. Kun sa akwai ustazan da su ba ruwan su a masallaci suke, su ba sa sana'a. Mun gano wannan da kyau ko? Wa qabila ma ya atihi, in an kawo kyauta an sa shi Allah saka da alheri. Faqad alhafa fil su'al, wannan ya kwalla fare a abin hannun mutane. Kun san Allah yana yabon wasu mutane, ya ce la yas'aluna nasa ilhafan, ba sa roƙon mutane ballanta za su kwalla fare sai an ba su. To duk mutumin da ya ce shi aikin Allah zai zauna yi, bai da sana'a ko, Allah ya kwalla fare a abin hannun mutane. An fahimci wannan da kyau ko? Yasa duk wanda bai da sana'a ko sai ya ga takeici, kowaye shi. Da wannan ne kullum nake ma ustazai na sai an ce kowa je nemi abin yi. Kun gano wannan? Kowa ya nemi abin yi. Na kan gaya musu in ce ni tun ina ɗan ƙarami na nake da abin yi. Na ce ni a unguwarmu aka haife ni, 'yan unguwarmu kowa ya san abin da nake yi a duniyan nan, ba tallan da ban yi ba a duniya. Kuma tallan nan ko nawa ne, ban taɓa tallan kowa ba. Kun gano wannan? Ban taɓa tallan na kowa ba, ni na nawa nake yi. Wallahi azim, kun san har tumatir da tattasai da attarugu da albasa, wallahi sai da ne sana'ansu. Kuma kun san abin mamaki, kuma nawa ne. Ni zan je in saro, in zo in karkasa ƙananan kwanuka, in bi gida-gida in siyar, in samu riba, in yi kaza. Da sana'an ta girma wannan na koma kaza, ta girma kaza na koma kaza, ba sana'an da ban yi ba. Shi sa na san duk hanyar da ake samun kuɗi. Dan yanzu na san abin da zan je Bidda in tura yara su siyo su kai gari kaza. Na san abin da zan siyo daga Kaciya in tura Maraɗi. Na san abin da zan aika a je a siyo abu daga Yamai a kawo wuri kaza. Na san abin da za a siyo daga Port Harcourt a kawo waje. Tun na san garin da ake. Yasa Allah ce famshu fi manakibiha wa kulu. Yasa ina zaune sai in yi abin da nake so, hankali na kwance. Sau ina da abin da nake yi. Sai nuna mu ustazai ku je ku nemi sana'a. Wasu abin da suke so wai su ga yanzu na tashi na je na kasa kaya ina sai da ai na wuce wannan wani lokacin kuma. Na yi da. Kun gano wannan da kyau ko? Kamar wani lokaci ne na zo gida farko farkon aure na, na zo na ga an yi tuwo, na ce da wani dalili. Na ce bayan ina ƙarami na ci har na girma na yi. Na ce a ba yanzu ba. Ina ai lokaci ina ƙarami na ci, na ci, na ci. To yanzu ya kamata a yanta ni. Mun gano wannan da kyau ko? A haka ta yanta ni, na ci sanda nake ƙarami. Tun ga yanzu misali ka ganni wai na je kasuwa ina wannan, Ai na wuce wannan lokacin, sai dai in na ji na sha'awa. Kamar yanzu yadda nake gaya ma ƙannina da babban yaro na, na ce zan buɗe ƙaton shago, zan riƙa zuwa kasuwar Sabon Gari ina saro kaya. Saboda me? Saboda ina sha'awan irin wannan abin. Ina sha'awa an gani na zauna ana cewa miƙo min wancan abin, ya ce to gashi. A ban 'yan kuɗi in zuba a cikin ja abin nan zuba maida. Ba abin da ya kai wannan daɗi a duniya, ina jin daɗin shi. To amma matsalan in na zauna a shagon cin da mafi yawancin mutanen unguwarmu da sauransu ɗalibai na ne, jalin zai karye saboda da yawa in ina wajen za su ji kunyan zuwa siyayya. A gan samu problem. Ni ba na jin kunyan su zo siyayya wajena, su kuma suna jin kunyan me? Kaga suna cutar da ni. In kuma ka sa yaro da bai san darajar abin ba ya me? Ya lalata dukiyar. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Jama'a ku yi haƙuri, kun san ku mata ne kuna zuwa girki. Da da safe ne sai na gama lecture ta duka, amma lecture ba wani tazarcen da za a yi. Dama za ku ke cutar da mutane, wai irin alibidin nan da suke yi. Za a dafa abincin safe a zuba a kula, shi za a ci da rana, shi za a ci da daddare. Shi sa duk ga mazan kunan sun tsimbare yadda ka san tamowa ta kama su. Iyayenmu na da na dauri mu ba haka suke mana ba, ba haka muka taso suke yi ba. Yanzu abincin yamma tun ƙarfe 4 za a sa tukunya a wuta yana ɓararraka da irin tukunyan nan na ƙasa, ba haka ake yi ba. Miya ta dahu, in kika je kika samu dattijuwa ta yi maki miyan kuɓewa ko miyan kuka ko miyan kuɓewa ɗanya ko kalkashi, la ilaha illallah.